ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. وما محمد ما كان محمد ولا محمد محمد رسول الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. نعم.
ألم يأتكم نبأ الذين كفروا من قبل فذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم.
ألم يأتكم يا النبي محمد بن عبد الله رسول الله, ka gaya mutanen Makka, ka ce musu wai labarin wa'yancan kafirai bai zo muku ba ne tun gabanin ku mutanen Makka? Ai kun ji labarin wasu mutane wanda suka saba wa addinin Allah. Labari ya zo muku akan me Allah ya zo ya musu, wani sakamako aka ba su. Allah ya ce fa za ku wa bala amrihim, su ɗanɗani azaba al'amarinsu wanda Allah ya ce su yi, suka ce ba za su yi ba. Su bari, suka ce ba za su bari ba. Su ba annabi, suka ce ba za su bi shi ba. Kar su saba, suka ce sai sun saba. Allah ya ce to mutanen Makka ai kuna da labari wace irin azaba aka ɗanɗana musu, maganar su ta fice ko me a gabansu. Allah ya ce walahum azabun alim, suna da wata azaba daban a wajen Allah wacce take wato mai raɗaɗi mai kama jiki, wato wacce za ta ci fata, ta zarce fata, ta ƙona jinin da yake tsakanin fata da tsoka, sannan ta ƙona tsokar, ta tadda ƙashi, ta ƙone shi. Mutuwa ce ba za a yi ba. Kasan dama ta nan Allah ya ce da duk bayansa kowa ya kula. In an yi hisabi Allah yana kashe mutuwa ita kanta. Mutuwa babu, so ɗaya ake tak, in an tashi ba za a ko mutuwa ba. Duk wata azaba da za a mutum a nan ne za a jefa ka wuta ka ƙone kurmusu, a can ba haka ba ne. Mutuwan ma Allah karɓo ta yake daka mata tsawa tsakanin wuta da aljanna, sai ta kandare ita ma ta mutu da ƙudurar Allah shikenan. Mutuwa kaga ba za a yi ba. Allah ka tsare mu. Na'am.
ذلك بأنه كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فقالوا أبشر يهدوننا فكفروا وتولوا واستغنى الله والله غني حميد.
Allah ya ce zalika bi annahum kanat tatihim rusuluhum, abinda isa Allah musu azaba, ice wannan ya kasance manzanni sun zo musu da me bil bayyinat, da halal da haram, da ayi da ka ayi, duk manzo in yi zo da wannan yake zuwa. Faƙalu suka ce a basharun yahduna na, wannan ai mutane ne irin mu. Kaji tun a baya dama akwai irin su. In Allah ya aiko da manzo su kalla su ce ai mutum ne kai irin mu, kai zaka iya shirya da mu, sai su gaya ma bakan magana.
Hanzalatu annabin ashabul rasi da ya zo ya musu wa'azi ya gargaɗin, suka ce Hanzalatu kai ma mutum ne irin mu ce, amma da bambanci. Allah na ya bani sako ta hanya ta za ku shiga aljanna, ta hanya ta za ku shiga wuta. Suka ce to za mu gane me doka da hujja Allah yana kashewa iraya, to za mu kashe ka Allah iraya ka. Suka kama Hanzalatu annabin ashabul rasu, rasu ɗin rijiya ce. To rijiyar da yake tsaya wa'azi suka kama shi, suka sa shi a cikin rijiyar, suka ɗebo duwatsu suka zuba, itatuwa guma-guma suka sa, suka tura ƙasa, suka dandaɓe maƙaryaci, Allah naka iraya ka. Ka san Allah. Da washe gari ta yi, dama majalisa ce ake zama. Sai Allah ce Jibrilu a jawo kansa iyanan, iyanan kawai ake buƙata. Suka waye gari ka tara kai ya tsiro. Suka ce au kanka ne ya tsiro ba jikin ba ne, a tara duwatsu, aka tara duwatsu. In aka jefi kan sai dutsen ya tsallake ko ya kasa kaiwa. Sai da cikin duwatsu sun taru him, can dutse nan ma gaba dutse. Da dare ya yi kowa ya tafi gida, Allah ya ce Jibrilu a baje duwatsu, iya cibiyarsa nan ta fito waje. Aka fito da iya cibiyarsa. Suka wayi gari Hanzalatu gashi ya fito iya cibiya. Suka nemi duwatsun da suka zuba suka rasa. Da ike Allah ya sai halakar da su. Da suka ga wannan sai sakura a tara duwatsu, aka tara duwatsu, ku jefe shi, jifan ya tsallake ko ya kasa kaiwa. Tun ana hango kirjinsa ma dutsen tudunsa ya kai ba a hango Hanzalatu. Dare suka tafi, Allah ya ce Jibril a baje duwatsun, a fito da shi ya tsaya a wajen. Sai sun zo sannan ya musu wa'azi. Suna fitowa suka tar da shi a tsaye a wajen. Fitowa kai ce Ubangiji na kenan, kuma abin da ya tsaro ya tsaro, ba ku isa kwana isar da aikin Allah ba. Sai suka biya matasan sanduna suka ce a daki Hanzalatu, duk wanda ya zo iyaka zai kwaɗa masa, sai ji an ƙwace sandan an zuka masa sandan shi. Allah bai ikonsa ba, duk sai ga sa masa kowa ba. To ka zo duka ka ji an dake ka, ai kaga an ɗanɗana musu azabarsu, duk haka Allah ya musu. Sannan Hanzalatu ci gaba da wa'azinsa, ya sa masu imani, ƙarshen su dai jefe su aka yi mutanen, aka hallakar da su, magana su ta ƙare. Saboda me? Sun ki karɓa addinin musulunci. Shi yasa kullum sai Allah ya ce ku mutanen duniya, Qur'ani yana ba ku labari ya aka yi da mutanen baya, Allah ya damƙe su ya hallakar da su, ku ji wa'azi daga wa'azinsu, ku gargaɗu da irin gargaɗin da aka yi musu. Kullum abin da Allah yake faɗa kenan. An gane ai. To shi sa Allah subhanahu wata'ala a nan ya ce sai suke cewa ai mutane ne irin mu, ko za ku shirya da mu? Fa kafaru, sai suka bujire suka kafirta. Wata wallau, Allah ya ce suka juya. Wastaganullah, Allah ya ce ni mawadaci ne ga barin imanin ku, ba sai kun imani da ni ba. Wato kaga ko kai imani da Allah ko kaka imani da Allah, shi mawadaci ne akan kansa. An gane? Wato abinda Allah yake nufi, ko ka bauta mas ko kar ka bauta mas, yanda ka same shi Allah na haka za ka bar shi Allah sa. Ka gwara ma ka ɗauki ɗaya. An gane? Wallahu ganiyun hamid. Allah mawadaci ne akan kansa ga barin imanin bayinsa. Allah kuma godacce ne akan sa saboda ni'imar da ya tsaro bayansa, wasu suka gani wasu ba su ganta ba. Allah ta sa mu dace. Na'am.
زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير.
Za'ama alladhina kafaru, mutanen Makka, kafiran Maka da waɗanda suke waɗansu Maka, Allah ya ce da Annabi Muhammadu ya zo ya yi musu wa'azi, ya musu gargaɗi, za'ama sai suka ɗarsa a ransu, ai wannan ma alƙiyamar da annabi ke cewa ai ba tun yanzu ake faɗanta ba. Annabi Adam ya zo ya faɗa alƙiyama ba tashi ta ba. Ɗansa annabi shi su yi wa'azi, Wato shi sa shi Annabi Muhammad dole ma mu al'umma mu gode wa Allah. Duk wani annabi da ka sani a baya ya gwagwarmaya imanna wa Allah la ilaha illallah ta dangin bayansa, duk bayan suka karɓa. Na taɓa gaya muku, Annabi Adam shekara 1000 yayin irin shekarun da ina wa'azi. A zamanin Adam, daga safiya zuwa magariba wata 3 ne, da magariba zuwa wayewar gari wata 3, aka ce ma da kwana goma goma. A zamanin Adam kwana ɗaya daidai yake a yanzu wata 6 da kwana 20. Irin wannan kwanakin ya shekara 1000, kalli su, yana gwagwarmaya. Amma ka san abin da ya samu? Mutum 40,000 daidai isa masu imani. Wasu ma suka yarda, an ce 10,000 ma sun yarda a cikin su. 30,000 zai je gabuwa da zai je da su kun Allah ranar kiyama. Ya shekara 1000, amma mutum 30,000 zai je wa Allah ga masu imani. Tsakanin kuma 'ya'yansa ne da jikokin jikokinsa. Ɗansa annabi shi ɗan Adam, littafi ɗai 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 ɗari da guda huɗu Allah ya sauka a duniya, shi kaɗai 50 aka bashi. Annabi shi ɗan Adam a 50 ɗin nan ya wa'azi, ya gwagwarmaya irin waɗannan shekarun, da ƙyar isa mutum 45,000. Kaga da mai babansa 15,000, 15,000 ɗin su ma suka yarda, aka ce 10, ya tsira da mutum 35,000 ran alƙiyama. An ba shi littafi 50, ya shekara 950 yana gwagwarmaya, amma mutum 35,000 zai kai wa Allah. Yaya? Akwai Annabi Idris alaihi salatu wassalam, shekara 180 ya a duniya ina wa'azi, yana gwagwarmaya, yana kira kan kalmar la ilaha illallah. Kuma Annabi Idris a zamaninsa ne aka fara ƙirƙiro riga irin wannan a sa ta a wuya. A zamaninsa ne aka fara ƙirƙiro allura a duniya wacce za a sa mata zare ta ƙofa ta a ɗinka wani abu. A zamaninsa ne aka fara kashe kuɗi a duniya, ka ba da kuɗi a baka abinci a zamanin Annabi Idris. A zamaninsa ne aka fara ƙirƙiro a gano wani abu wanda in an sa shi ba za a taka ƙaya ba, shine takalmi. A zamanin wa Annabi Idris. A zamaninsa aka fara ƙirƙiro kwano na awo da kwano na mizani na nauyi. A zamanin wa Annabi Idris. Da yake shi aka bai ilimin taurari. Duk wannan ilimin da kake gani, shi sa wani abun da mutane suke cewa gaibu ne, ai ba gaibu ba ne. Akwai abun da yake ba gaibu. Yanzu ma zamanin Annabi Idris, idan ka ci abinci a gidanku, in ka zo gabansa ya san abin da ka ci ko kwana nawa ne. Kuma wanda za ka ci nan da kwana 10 in yi watsa ilimin taurari sai ya gaya ma. To sai suka ɗauki abin kamar ba Allah ne yake ba, sai suka yi ta bibiya abin, sai ma aka rikita abin gaba ɗaya. Tun daga nan masu ilimin taurari sai su magana ma sai su yi ƙarya. Illa wanda Allah ya bari ake amfani lokacin sallah aka bari. Kamar lokacin sallah yanzu Bature ya tsaro ma agogon ƙarfe 2 ta yi, kasan 2 ta yi. Ilimin taurari ne ibada wannan. Ilimin dare da ilimin rana, ilimin taurari ne ibada wannan. Akwai da'ira ta falaki, akwai falaki, akwai falaki. Kaga biyu ne. Falaki shine da'irar duniya. Yanzu rana ba tana faɗuwa ba? To ka'idar rana in ta faɗi, mu a nan dare yayi. Yanzu wani garin ka je rana ce kai. Ana ruwa a nan ko ba yi? To zai yanzu a nan, a yanzu haka a duniya akwai inda an balle da ruwa ana nan ana yin sa. Mu namu ya fice sai shekara ta dawo, su kuma yanzu aka fara yin su. To nan falakin yana sa rana a da'irar najam, taurari ina kewa, duk inda ya kewa sai ba su haƙin su. Kwana wata ɗaya za ku yi ana muku ruwa, wani je na sai ya tsaya can sai ta dawo ruwa. Ai zirƙan ne ya je inda rana take faɗuwa cikin hami'a, cikin taɓo take nutsuwa, sai ta kullo sai ta huɗu wata ƙasar. Ko kuma nan tuni ta tafi. Kaji yadda tsarin Allah yake. Shi yasa na taɓa gaya muku, akwai wani bawan Allah da ake ce masa Abu Yazid al-Bastami. Allah ya bashi ilimi, wani irin ilimi, kuma ina daga cikin al'umma Annabi Muhammad. Bayahude ne, an gane, sai ta kai ya sauke Ƙur'ani so 10,000. Kalli Ƙur'ani 10,000. Da ya shiga ɗaki baya fitowa sai ya sauka 10, sai da ya sauke Ƙur'ani 1000 so 10. Ya yi aikin hajji 45,000.
Kawai rannan sai ce kai, ya rabbi, a duniya akwai iri na kuwa wanda ya karanta siffarka sai da na karanta shi sau 10,000, na zo nema ɗawafi sau 45. Kawai sai ya kwanta bacci shi Abu Yazid al-Bastami, sai zo ta sarka tana ƙara a daidai kusa da shi. Sai ji an ce Abu Yazid al-Bastami lalle ka sauke Qur'ani 10,000 kuma ka yi aikin hajji 45. Shin Allah kai wa ko kanka kai wa? Kuma ka yi ne don Allah ya biya ka ko ka yi ne don ya ƙirƙire ka babu kai ice ka bi shi? Wanne ka ɗauka? Ba ka da komai a gun Allah. Wannan girman kan da kai da wajen Allah sai Allah ya damƙe ka. Tashi! Sai ya farka, hankalinsa ya tashi, sai ya je dutsen Arfa ya tsaya. Sai ya ce ku jama'a, wa zai sai aikin haji na da gurasa ƙwaya ɗaya, kifi ɗaya? Wani ce gani, sai ce ba ni gurasar, sai bashi. Sai ce Allah, aikin da nema na aikin haji ladan ba na so a bai wannan, na siyan mata gurasa ɗaya. Sai jefa wani kare ya ce ungo. Sai karen ya ɗauka ya cinye. Sai ya gangaro ya ce Allah, da ana sai da Ƙur'ani ma da na siyar, amma Allah wannan na karanta 10,000 nan ladan ba na so, ina so a ɗora shi a ruhin Habibuka Rasulullahi. Allah ya taimake sai ya gano cewa girman kai babu kyau. Duk abin da za ka yi Allah an kai girman kai Allah lalata abin yake. Kuma duk abin da Allah ya ba ka kai tunanin bai bai wani irin ka ba, a'a, akwai suna nan jingim.
Gaskiya ne.
Wani ma an yi kalle ka sai ga baka farcensa ba.
Gaskiya ne.
Haka tsarin Allah ya yi, ai Allah ya yi bayansa ne iri iri. Ba na son shigo da wani karatun cikin wani. Shehu Usman bin Fodiyo yana zaune a fadarsa, sai wani mai irin sai da kaya bala kura ya zo haka. Sai Shehu sai akar makallau. Sai malamin da ya rubuta Qur'ani ce shai jahili ne wannan fite. Sai Shehu Usman ya ce ba haka ba ne, ilimin yawa ne da shi. Ya ce wallahi shehi ce ne biya fata. Ya ce a baka gane ilimi ba, ai ilimin ba wannan ne kawai ilimi ba. Sai ce malam buɗe rigar nan, ya buɗe rigar shi malam mai sai da kayan ya buɗe ta. Sai ce da wannan hafizin Qur'anin da Allah mayar da ninkin da malamin na ya mata, in ya ninke nan sai na ya bankare. Allah ilimi kenan. To kakka ce komai ka sani ba ka wani ya kasa. Sai ce ke ai bankarewa take. Sai ce to tsaya ka ga malam, malam mayar da ninkin nan da kai mata. Da ya duka ɗaya biyu sai aje ce to kaga malam, yanzu kai wannan duk malamin mu ne, mun kasa mai da riga shi ya mai da abasa. To ilimin ta daban shi ma wannan. An gane? To yasa ba a so ka nuna komai ka san shi. An gane? Wannan malami Bayahude ne, mutumin Rum ne, mutumin Italiya ne. Sai ya taho kawai yana cikin tafiya sai ce Allah, na yi girman kai, zuciyata ta bani abin da ba haka ba. Allah na sauka, ai mun afuwa, a gafarta mun. Kuma Allah ta hanya ta ina so wasu ma su yi imani da kai wanda ba za su yi ma girman kai ba. Yanzu wa Abu Yazid al-Bastami yana tafiya kawai sai ga wani Bayahude sai ya damƙi hannunsa haka, ya ce kai zo mu je gida naman in sauke ka. Sai ya ce wani addini kake? Ce ni addinin Almasihu nake, Annabi Isa dan Maryam. Sai ya ce ani kuma addinin Annabi Muhammad nake. In ji shi Abu Yazid al-Bastami kenan. Sai ya ce ah, na ba ce ka mai alaka da kaiwa, na ga matafiyi ne kai, kawai na son taimaka ma. Suka je da shi gidan, ya ba shi abinci da safe, ya ba shi da rana, shi ya karanta Qur'ani, shi ya karanta Injila. Haka suka rinka yi. Wannan yana ɗaki a ce yana karanta Injila, bai yarda da Qur'ani ba. Shi kuma wannan yana karanta Qur'ani ya yarda da Injila amma bai yarda ta hukunci ba. Kaga shine cikakken musulmi dama. Yanzu mun nan duk ba ai mun yarda da Injila. In ka ce baka yarda da ita ba, babu imani sai ka yarda. A ka yarda da ita amma ba za a yi ma shari'a da ita ba. Da aka ce a ni Qur'ani aka ce a mun shari'a. Wannan Qur'ani ya shafe Injilas. An gane? Sai da ya samu kwana 30 Abu Yazid al-Bastami a gidan wannan Bayahudan. Ran nan sai ce kai zan tafi, ina so in je in ci gaba da wa'azina. Sai ce to ka bari kwana 10 ta cika muna wani farfajiyar idi a wajenmu. Ice to ai ni da ba addinin ku ba na je. Ice ka daure mu je ba komai. Ranar ta zo Abu Yazid al-Bastami ya sa kaya za a tafi wajen. Sai ce a ba wannan kayan za ka sa ba, ai sannar za ka sa, amara za ka yi, ka sa doguwar riga, ka ka belt ka ɗaura, sannan ka ka Injila ka rataya, Sannan mu je da kai ka zauna inda kowa yake zama fada-fada, kai ma malam ne ka zauna. Yace haka za a ce eh to ni da nake so ku musulunta kuma na shiga kirista. Yace ai ba shiga zaka ka sa kayan zaka yi muje ka ji irin wa'azin, in baka je da kayan ba ne baka isa ka shiga wannan wajen ba. Saboda fasto fasto ne manya dubu suke taruwa a gun na duniya zamani. Yadda an cika kowa da injilarsa a nan ɗinsa. An zo an zauna, shi ma ije da tasa i zauna. Sai ce to ya rabbi, ina so fa in musuluntar da wasu, kuma ka koro ni wajen mushrikai. Allah kan fa reshe ijuye da muge. To sai yake wa'azantar, kuma yaji an ce je. Sai ji a bayansa an ce ya Abu Yazid al-Bastami, ai tun da zuciyarka ka karya ta, ka zama kai tawazu'u, Allah ba zai bari a kunyata ka ba. Kuma ka ce Qur'ani da ka karanta 10,000, ladan da Allah zai bayar, ka san dai duk harafi ɗaya lada 10 ne. In ka ce alif lam mim, ladan ka 30. Qur'ani aya 6,666 a wata ruwaya. To kowane harafi ɗaya an baka lada 10 yaya. To kai sau 10,000, ai kaga karatun ba kaɗan ba ne. Sai ka ce ka ba da ladan harfan ga ruhin manzon Allah. Ka je Allah ya baka izini ka zauna. To kaga shi abunsa an ba shi izinin ya zauna. Aka zo duk an gama zama sai ga fasto ya to babban su yana shigowa haka da kansa. Ya kalli kowa sai ya zauna ya shiru. To dama ka'ida in ya zo zai sallama ya magana, sai ki sallamar kuma ki magana. Manya suka ce ka zo baka yi sallama ba, kuma ka'idar ka za ka yi sallama ka yi tambaya. Ce don me zan tambaya, don me zan sallama, akwai mai addinin Muhammadiyya a wajen. Suka ce a nan ya ce ƙwarai ina zuwa na gane shi. Sai wani ta ce ya ku jama'a, duk mai ƙaunar annabi a nan wannan annabi Muhammadu wanda aka ba shi Qur'ani yake ja da Injila, in dai da shi a nan ya tashi. Abu Yazid al-Bastami ya kasa haƙuri, ya ce salamu alaikum. Sai suka ce me kaka nan? Sai ce Allah. Suka ce Allah ne kaka? To shi ya ji an ce zo ai wannan fasto. Sai ce to kana ji? Ya ce eh, Papa Romans kenan. Za mu yi ma tambaya, in ka ba da amsar tambaya za ka tsira, in baka ba da amsa ba jama'a na raba jininsa a nan, wani yanke mun kansa, wani hannunsa, wani kafarsa, ku rarraba jininsa a nan. Aka zara tukuba ce a'a sai ya kasa tuku. Yanzu ya ce to ya rabi kana ji wa abin da yake ba. Sai ya juyo, sai aka yi masa wahayi na zuciya. Sai ji an ce ce ne su tambaye ka, yace ku tambaye ni. To a ƙarshen mu'amala sai Papa Romans ya tashi, ya fi kowa ilimi a gun. Sai ce to kai da kace Allah ya turo ka nan, tambaya guda 21 za mu maka. Menene ɗaya addinin ka ba shi da na biyu? Menene biyu ba na uku? Me uku ba na huɗu? Me huɗu ba na biyar? Me biyar ba na shida? Me shida ba na bakwai? Me bakwai ba na takwas? Me takwas ba na tara? Me 10 ba na 11? Me 11 ba na 12? Misali mu tsaya nan. Ya shiru Abu Yazid Bastami. Sai fasto ya ce idan ba ka ba da amsa ba kisa ya zo maka. Sai ce to abin da yake addini na ɗaya ne tak, bai da na biyu, shine Allah. Allahu la ilaha illahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in.
Gaskiya ne.
Sai suka ce shi kaɗai ne. Ya ce to abin na biyunsa. Suka ce ga Isa, ya ce ai ɗan mace ne, ba Maryam ce ta haife shi ba, shi Allah na ba shi da uwa. Suka ce to ga Maryam, ce a ɗan Imrana ce, ɗan gidan Hannatu, ai tana da uwa da uba ita Maryam. Wannan ikallo wannan a manyan malaman gwamnati. Suka ce to bayan wannan ba ice shikenan, shi Allah na ɗaya ne, ko ɗan uwa bai da shi, kowa ka gani a sama da ƙasa bawan Allah ne.
Gaskiya ne.
Haka ne. To me na biyun? Sai ce a tsarin addinin mu abun da yake bi ba shi da na uku shine dare da rana, ba mu taɓa ganin wani na ukun su ba.
Rana ta zo ta janye, Allah ya kawo mana dare. Haka muke ta gani. Ba mu ga na uku ba, ko kun gani? Suka ce eh, babu. Su al'umman manzan Allah, Allah ya cika su da irin wannan harsashen ilimi. Kaga shi ake cewa ilimin ludanni. To me a addinin ku na uku ba shi da na huɗu? Yace addinin mu abu na uku ba shi na huɗu, an sa mana doka akan auren da muke, in ka saki mace ɗaya, biyu, uku, ba na huɗu. Kaga ukun nan kai duk alaƙar ka da mata Allah ya datse ta. Ko mutanen duniya kuka haifa a lokacin da kace na sake ki, aka daidaita ka, kuma cewa na sake ki, aka na sake ki, to sai ta fita ta yi idda. In ta idda ta je ta auri wani mutum daban, duk san ka da ita sai ta gun wani.
حتى تنكح زوجا غيره.
Kuma abin da kuka yi da ita ɗin nan sai sun yi. An gane? Sannan in wani abu can ya haɗa su ta fito ya sake ta, ta zo ta sake idda, sai ka ga cikin masu nema. Ruwanta ne ta yarda da kai, ruwanta ne ta auri waninka. Yace to mu addinin mu saki uku ne. To me abu na huɗu ba mu ji na biyar ba? Sai ce abu na huɗu akwai attaura da injilanku, akwai zabura, akwai qur'ani, ba mu taɓa jin sunan littafi na huɗu ba. Duk wa'ancan da Allah ya faɗa hudun nan ya tsaya: attaura, injila, zabura, qur'ani. Suka ce gaskiya ne. Yace ko a cikin injila kun ji littafi na biyar? Suka ce babu. To me na biyar? Yace to mu addinin mu na biyar abin da ya kawo lokacin sallah ne biyar, da mun yi asuba, a zuhur, la'asar, magariba, isha, ba ta shida.
Gaskiya ne.
Biyar ne.
Eh.
Gaskiya ne.
Sai suka ce to yaron nan ba yana tafiya. Yana tafiya. To haka ne ai. Suka ce to me na shida? Sai ce na shida wasu kwanakai ne fi sittati ayyamin sun mastawa alal arshi. Wasu kwanuka ne ƙwaya shida, allazi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyamin. Allah ya kirkiro sama da ƙasa, ya ce a kwana shida, ba a bakwai ba. Kuma ya ce kwanakin irin na duniya. Allah ya kirkiro duk abin da ka gani a duniya da abin da yake sama a kwana shida Allah ya kirkira, kuma irin kwanakin duniya irin wannan da muke ciki. Suka ce haka ne. To me na bakwai ba na takwas? Ice shine sab'a samawati, ce sammai bakwai ne, Allah bai ce da ta takwas ba. In ka faɗa ma sai a ce ba ta takwas. Da ka je sama ta bakwai, in ka tsallaka sai hijabi. Haka Allah ya tsara. Suka ce to me na takwas ba na tara? Ice hamalatul arshi, mala'ikun da suke ɗauke da al'arshin Allah.
ويحمل عرش ربك.
Allah ya ce eh, al'arshi arshi jato.
ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية.
To haka Allah ya ce. An gane? Allah ya ɗora wa mala'ikun da suke ɗauke da al'arshi samaniya ko su takwas. Yace ba na tara, sawun takwas ne suka ɗauki al'arshin Allah, amma kowane mala'ika ɗaya ninka duniya 70,000. To kaji su suke ɗauke da al'arshin Allah haka har yanzu aka suke. Kuma ka san ƙasan su ne? Ƙasan ƙafa su ruwa ne. Abu inda yake ƙarshen wannan kuma ruwan Allah sai lan ya ce da la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. Su kuma ita ke ɗauke da su. Allah wani irin gwani ne. Kaga su da suka ɗauke ta ba za su cika baki su ce ai mu muke, a'a, akan ruwa kuke, ruwan kuma yana kan la ilaha illallah. Kaga dai Allah ne yake riƙe da abun amma ya sa sila. Shi sa komai ka gani sila ne. To me na tara? Ke to addinin mu abun da yake tara shine watannin fitowar ɗa daga cikin babarsa. Wata tara. Allah dama ya ce in ya wata tara zai zo duniya, an kaga bai zo ɗan saɓani aka samu. Amma wannan wata tara mu shine addinin mu na musulunci. Suka ce haka ne. Ai mu ma injila ta ka ce eh, ai ni kuna tambaya ta tsarin addini na, wannan injilar ku daban. To me na goma? Yace kiramun barara. Kiramun barara. Wasu irin mala'iku ne manya wanda Allah ya kuɓutar da su da girman su. Za ka faɗi sunansu? Ice eh, akwai Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, Maliku, Burwanu, Raqibu, Atidu, Munkarin. Ku faɗi na goma.
Nakiru.
Wannan kirin ita wa'annan su 10 ne Allah ya sanar da duniya su ma'aikata ne na Allah wa'annan. Su ne kiramun barara. Kaga guda 10. To menene Qur'aninka, Qur'an da kuke takama ya ce su 11 ne ba na 12. Sai ce gaskiya ne, abin da yake 11 shine ikkiwatu Yusufa. Qur'ani ya ce, ya ma Qur'ani ce haka ice.
إني رأيت أحد عشر كوكبا.
Ya ce shi Annabi Yusuf ice na ga rana da wata da taurari 11 su ne mun sujada. Yahuza da ma yana labai na ji, sai tara yan wance to wannan yaron yau barki ranan nan baban mu ce, watan ko baba ne, 11 kuma mu ne. Ko da haka yaron nan ya ce ya ga duk mun faɗi mu ne masu sujada. Ka ji abin da ya faɗa. Shi yasa Qur'ani ka su 11 ba na 12. To me 12 addinin ka ba na 13? Ice watanninmu na musulunci 12 ne cif, suna cika ba na 13, ba za ma a kama ba.
إن عدة الشهور.
Ice to suka ce haka ne. Ice to a addininka menene aka ƙirƙire shi da itace? Me aka hallakar da shi da ice? Me aka tserar da shi da ice? Sai ce abin da aka ƙirƙira da ice ya zama kamar yana sarrafa kansa. Eh, sai ce a samu Musa sanda Annabi Musa ce, itace ce, za ta zama ciki. Ka ji ɗaya? Za ta yi tafiya, za ta iya kashe damusa ko zaki ko ƙauna ita sandar, duk cewa Annabi Musa haka a tarihinsa. Sannan kuma in yi dasa ta za ta ba da inibi dabino ruman, in yi kama ta kuma ta koma sanda. Sai to ita ce wannan a samu Musa. Wanda aka kiyaye shi akan itace ice shine annabi Nuhu. Allah ya ce i jirgi ko hallaka, amma shi za mu tsayar da shi akan itace. To aka kashe shi a ce annabi Zakariya. Shi shiga cikin itace aka tsarge icen, aka kashe shi a ice. Suka ce gaskiya ne. To me aka kirkire shi da dutse? Me aka kashe shi a dutse? Me aka kiyaye shi da dutse? Sai ce na kata Salihu da dutse aka Annabi Salihu sai ce da dutsen haifi taguwa. Dutsen ya tsuguna ya yunkuri irin na taguwa, sai ga taguwa ta fito. Ke ma haihu, ita ma ta tsuguna a nan ta haihu. Allah kuma ce na katan lahi wasu ya ce taguwa Allah ce, ita ce dutse ne amma ya haife ta. Kasan Allah gwani ne, dutse ba ya haifi taguwa. Dama da mun kisa a baya. An gane? To me aka kiyaye shi a dutse? Ce Ashabul Kahfi ne. Suka shiga cikin dutse suka kwanta. Dutse izo ya manne su. Sarkin kuma sai aka narka darma da ƙarfe da dutse aka manne gun. Suka kwanta sai da suka yi shekara 300 suna bacci. Wasu dado tisa'a. Suka ƙara shekara 9, amma da suka tashi ɗayan ma sai ce kai muna bacci ba mu gaji ba ka tashe mu. To kuma ga shi Qur'an ne ba da labari, yake ga Qur'an ne yake bai manzon Allah labari. Ashabul kahf ma ga hidimar da Allah ya musu, ba zai al'umma annabi ba sai kwanta ba tashi har kiyama ba ka san ka kwanta ba. Wayancan mu shekara 300 Qur'an ya ce. Kawai shiga suka laɓe, sai aka ce to tun da nan ka gudo, sarki ce ba mu toshe ku toshe, sai Allah ce Jibril ta basi bacci kawai. Suka yi bacci har aka aiko Isa izo itafi. Ka san sun zo tsakanin fatara, tsakanin annabi Isa da tsakanin annabi Muhammad. Su a fatara ma suke. To ka ji dalili. Yace to wannan shine. Suka ce to me aka kirkire shi da iska? Me aka kashe shi da iska? Me aka kiya shi da iska? Yace to wannan aka kirkire da iska, ya ce annabi Isa ne. Ruhullah iska ne. Allah ba da iska a cikin kuntu na azurfa na gold. Yace a je a kama mayafin Maryam Abusa, yana shiga nan Allah zai ce da wannan iskar zamo Isa, zai zama Isa. To wa kuma aka kiya shi iska? Yace Annabi Sulaiman ne aka ba shi iska raka. Sai ta ɗauki unguwar nan gaba ɗaya ta gudu da ita. Iskar Annabi Suleiman iska ce, amma a jikinta kaurinta ta san jirgin sama. Ayan ka shiga ciki in yi landin a sama sai ka ji kamar a nan kake a zaune. Kan ya landin ne za a samu matsaloli. Wallahi wani ce da ni ka san yadda yake landin a sama kilomita 30,000. Ya za a rayu an faɗi? 30,000 ba a sama kawai.
Ya daidaita, sannan ka tashi mai fitsari yayi, mai baya yayi, mai abinci a ciki. Ka koya kilomita 30,000. To Annabi Isa, Annabi Suleiman, iskarsa in ta ɗauki mutane annaba 30,000 take ɗauka. Ka san ko yanzu ko jirgi ne mutum nawa ke ɗauka? Ai ta mamaki.
500.
500, 1,500, kowannen da suka yi wannan mai abun nan ɗin 10,000 yake ɗauka ake mamaki. To shi 30,000 take ɗauka annabawa. Ga bishiyoyi manya-manya a kai, ga tukwane na ƙarfe manya-manya a kai, ga dabbobin daji a kai, ga aljanu a kai, duk ba a kai ba. Amma an ta haka, ta wata Zariya ta tafiya, daga nan in ta damƙa ɗaya sai ganta a Lagos.
Guduwa shaharun.
Haka Allah ya siffata ta.
Warawaha shahar.
Ice eh haka Allah ya ce guduwa sharin.
Guduwa shaharun.
In ta zuƙar safiya, in ta haka tafiyar wata ɗaya take.
Shahar.
Daga safiya zuwa yamma tafiyar wata ɗaya, kuma iska ce.
La ilaha illallah.
Daga yamma zuwa wayewa gari tafiyar wata ɗaya, a kwana ɗaya tafiyar wata biyu take.
La ilaha.
To kaga ba dan Qur'ani ne ya faɗa ba sai a ce wace irin tafiya ce wannan? To amma aka ike. To su waye kuma aka halakar da su da iska? Ce mutanen Adawa ne, shine mutanen Annabi Hudu alaihi salatu wassalam.
Eh. Sakhara alaihim.
Allah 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 ya musu wa'azi, ya musu wa'azi, ya musu wa'azi. Suka ce da Annabi Hudu, kai ka ga Allah ka mu ƙarfin da muke da shi mun bi ƙarfin ya haɗa mu da iska. Su ne wasa mudan ladina jabu sakara. Su saboda ƙarfin su kamar nan kwakwalarsa za su yi da hannu shi gida. Shi sa Allah ya siffata su, sai suke ganin wannan ƙarfin nasu ya isa, sai Allah ya turo iskar. Da ya turo iska da ake ce mata iskar junub, da ta zo ta rakice su sai suke kama kama, tana jan su kafarsu tana shigewa ƙasa kamar kafinta ina dukan kusa a cikin katako. Tana jin su amma suna ƙasa ta kasa ɗaukar su. Sai Allah ya sako a kima. Wata iska ana ce mata sarsarin atiya. Haba, da ya cakuɗa ta ba.
Sakhara alaihim sab'a sab'a layalin wa samaniyata ayyam.
Haba, eh, sakara alim, dama haka Allah ya ce. Eh, sai da aka yi musu kwana 8, kwana dare 8 da yini 7. In iskar ta zo in ta zuƙe su sai duk gashin da yake jikin sai ta busa shi, kamar ka sami iya busa ragon an yanka, aka ga ana busa zai rinƙa yi ba kumburi ba ka Allah ya musu. Ana tana busa su ta ki ɗaga su tuko, sai da suka yi sintsir, haba, sai ta sama da su. Sai sama tun ana ganin su aka daina ga su 700,000. Sannan sai ta sace su si. Allah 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 ana ja da Allah. Iska iska da ita Allah ya gudu. Duk wanda izo sai fashi. Tas tas a ƙasa. Matattakewa aka rinƙa yi. Wannan ba suka ji tsoron Allah ba. Sai ka ga mutum yana abu kawai Allah ƙyale kai ka haƙura. In sabo ne ka daina. Ran da ya kama wa'annan yaya saban ya yiwu? Ba halakar da su aka yi ba. An gane. To shine ike ba su labari. An gane ai. Su kenan ko? To duk da ya gaya musu wannan da sauran abubuwa da yawa, suka ce da shi, suka ce mu wai Allah ina ne gabansa, ina ne bayansa, ina ne kansa, ina ne kafarsa? Sai ce da su shi Allah yana siffata kansa da gaba da baya, yana siffata kansa da kai da kafa, ya siffata kansa da hannu da baki da ido, duk da kunne, duk Allah yana siffata kansa da wannan, amma ba shi da su irin naku dan ku gane. Inna Allaha sami'un. Qur'ani ya ce Allah mai ji ne, amma ba fata kunne, ba ƙofar kunne, ba gurbin kunne.
Bila uzun
Basirun, mai gani ne, ba ido, ba ƙwaya ido, ba gurbin idan. Mutakalliman wa kallama Allah Musa, ba baki, ba haƙori, ba harshe, ba gurbin ma bakin abun Allah.
haka gama.
Wai yana ba siffarsa ne don su fahimci cewar shi ya san siffar Allah, su ne ba santa ba. Duk ya gama gaya musu gaba ɗaya, suka ce aka yi tsit, suka ce to fasto ya yi fa ƙoƙari. Kai me ya tambaya, ka yi mana tambaya. Ya ce to ko addinin ku ga me addinin ku me abu ɗaya tak ba shi da biyu. Sai suka ce Isa. Sai ya ce da su to Maryam fa?
Suka ce ai matar Allah ce. Suka ce to shi kuma Allah ba. Kun ce Isa Allah ne, Maryam kuma mata Allah ce, to shi kuma Allah fa. Ka kun haɗa su, ya ce kun ce Allah Isa, kun ce Allah Allah. To Maryam ma tunda ta zama irin su ai ita ma kai. Qur'ani ma sa ce inna Allah thalithun thalatha. Kun ce Allah ɗaya uku ne, Allah Allah Isa Allah Maryam Allah, haka Qur'ani ce sun faɗa. Ce to kun ga kuna ku ba guda ɗaya kenan. Kama kama kuke yi. Suka ce to ci gaba. Ce me na biyu? Suka ce dare da rana ce ni na faɗa. Naku za ku kirkiro. Sai manyan suka ce eh a saki wannan a kirkiro. Suka yi shiru. Sai manya-manyan suka ce to gaskiyar magana ya fi mu gaskiya. Addinin yaron nan shine mai gaskiya. Namu duk ba gaskiya a ciki. Tambaya ɗaya ma mun kasa bashi amsa, ya mana tambayoyi, mun ma tambaya ci barkatai, shi ɗaya tak ya ƙure mu.
Gaskiya ne.
Ka ce ai abin da za a yi kawai ka ba mu addinin ka. Fasto ice to dama abin da ya sa dan ka ku kashe ni. Yaron nan ya fi da gaskiya. Kankace mai wallahi dandanin masallacin kankace mai an rushe shi an tashi masallacin la ilaha illallah. Sai mafarki da Annabi Muhammad. Sai ce shi sa ƴan uwa ka yi ƙoƙari ka yi wa manzon Allah hadiya. In ka ji wani yayi a baya kai ma yi ko salati 1000 ne tura ka ce ladan Allah kar aban na ɗora shi a ruhin manzon Allah. Ka dace. Ka ga wannan mafarki da Annabi. Ce ka ce ka bani Qur'an da karanta su 10,000, ka ce harfan ladan baka so Allah ya bani. To Allah ya bani. Ka gane? Ya ce eh. Ce to tunda Allah ya bani, kai kuma gashi Allah ya baka al'umma kowane mutum ɗaya a nan ka ‘yanta kanka da shi. Annabi ce ka san su nawa ne? Ya ce a'a. Ya ce to wa'annan kaɗan ne, a kowanne za a zo kuma sun fi wa'annan duk a cikin wannan kiran da kai. Kuma ran alƙiyama kai Abu Yazid al-Bastami adadin waɗanda zai karɓa abin agunka adadin waɗanda za ka bi aljanna a ran alƙiyama. Bai dace ba? To kullum ana so ka tsaya ka setu akan wani abu, kar ka tsaya kai ta faɗa da musulmi, ba nan ne karatun yake ba.
Gaskiya ne.
A'a, ka yi ƙoƙari ka gyara hanyar tafiyarka, ka gyara hanyar la ilaha illallah. Wannan ka zo kana faɗa da musulmi, musulmin da ka yarda da Allah ya yarda da shi yana sallah kana yin sallah, sai kun zo ran alkiyama za ku yi magana Allah ce kai ku bari duk ku tafi aljanna kawai.
Gaskiya ne.
Haka tsarin Allah yake. Shi yasa duk inda kake ɗauka Allah a ran alkiyama ba haka karatun yake ba. An gane? To kaga wannan ina daga cikin al'umman manzon Allah alaihi salatu wassalam. Allah ya sa mu dace. Na'am.
Bala wa rabbi.
An gane? Na'am. To Allah subhanahu wata'ala, na'am, Allah ya ce kul ka ce bala za a tashi alkiyama.
Wa rabbi.
Ubangiji na zai tashi alkiyama sannan i ba ku labari bima amiltu da abin da kuka aikata. Wa zalika ala Allah yasir. Ai Allah ya kashe ku, ya ƙarar da ku, ya tashe ku, yasirun ai hayyinun, wani ɗan gutsulin abu ne a gun Allah, ɗan ƙanƙani. Babu kai akwai gwanintar da Allah ya mafa baka san da ita ba, ka san me da ya ƙirƙiro ruhi ya baka. Wannan ran da ibaka yanzu wannan abin da an sa mata rai sai ta kama magana. Yanzu kai da kake magana ana zara ran sai ka daskare a nan inda kake. In ka mutu a zaune daga yanzu zuwa magarib, daga zuwa gobe da safe sai dai a saka a zaune. Duk duniya ba mai iya miƙar da kai. Wallahi ba a yi sa miƙar, sai dai a kare da haka. Ko an kare ka sai ka koma haka. Wannan ran shine magana isin rayuwarka. Allah ya ce nawa ne na baka aro, ba ma na kashe ran. Allah ya ce ba zan kashe shi ba, shi zan dama da shi ka ci gaba da aiki. Wannan ma wannan gwaninta Allahu ba dole ka bi shi ba. Na'am.
فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا والله بما تعملون خبير.
Aminu billahi, Allah ce ku yi imani da Allah, an gane, wa rasulihi, ku yi imani da manzansa shine Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa kullum nake faɗa, duk inda Allah ya faɗi kansa sai ya sa manzan Allah a wajen.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba dan komai ba, dan mu al'umma annabi mu rinka hango abun muna gode wa Allah. Wannan godiyar da muke wa Allah ai ta sa Allah yake mana ƙari. Allah ya ba mu annabi a arha, ba aka ba mu annabi arha, kuma Allah ya ɗauki wasu kyautuka iwa annabi a cikin Alƙur'ani. Yanzu waye arra'ufu ne? Ba Allah ba ne? To annabi ma sunansa arra'ufu. Waye arrahimu?
Allah ne.
To annabi ma sunansa arrahimu. Wannan sunayen kuma da su Allah in ya tashi alƙiyama da su zai wa mutum gafara. Amma Qur'ani sai ce da manzon Allah bil mu'minina ra'ufun, sunan annabi ne.
رؤوف رحيم.
Allah ya ɗauka ibe manzon Allah. Yace in yanzu ka zo gun manzon Allah kana matsayin kayan sabo, ya ce ka je mun ma gafara, shikenan an ma gafara.
Sallallahu alaihi wasallam.
A ran alkiyama Allah ne zai tattara bayansa ya iya musu gafara, amma manzon Allah sai ya ce a ran alkiyama kai ma mai rahama ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma wannan arrahimun da shi ake shiga aljanna. Kuma Qur'ani ƙarara i kiran manzon Allah da arra'ufu arrahim.
Gaskiya ne.
Kuma sunan Allah ne. Waye al-awwalu?
Allah.
Allah ne.
To annabi ma sunansa al-awwalu.
Gaskiya ne.
Waye al-akiru?
Allah.
To shi ma manzon Allah sunansa al-akiru.
Allah ne.
Waye az-zahiru?
Gaskiya ne.
Allah ne, manzon Allah sunansa az-zahiru. Waye al-batinu?
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ma manzon Allah sunansa al-batinu.
Gaskiya ne.
Shi sa da ya zo yana wa'azi a Makka yana cewa ya ku mutanen Makka ku ba Allah, sai a bazar ce kaji. Mu za ka gaya ba Allah tun kan haife ka muke bauta Allah, kuma ƙarya yake. Sai Allah ce Jibril je ka gaya mu tun ba duniya yake. Yaushe suka bauta mun kan ya zo. Shi a fada ta ya sha mu shekara 70,000 yana bauta mun tun ba goshin da za a faɗi gabana a dubura. Babu ƙugun da za a tankwasa shi a gabana. In ka je ka ce i gaya musu qul in kana lirrahmanu waladun
Gaskiya ne.
أنا أول العابدين.
fa ana awwalul abidina. Haka Qur'ani ya faɗa. To in ko wannan aya ta tabbata a Qur'ani waye girman zan Allah ko akwai?
Babu.
Allah na ce kul ka ce in kana lirrahmanu waladun, da sarki Araman yana da ɗa, to kai annabi da ka san ɗansa ne. Tun ba kowa daga kai sai shi, da ba Allah ya kirkiro annabi sai sa hijabi tsakaninsa da shi.
Gaskiya ne.
Allah sai ya ga hijabin sai ya ce to kaga na ɓuya ba halitta halitta bare ta san da kai kaɗai na halitta.
Gaskiya ne.
Zan sanar da kai yanda nake, zan fito da kai sai ka fito da ni. In sa a faɗe ni a faɗe ka, a girmama ni a girmama ka, a yi mun biyayya a yi mun ma biyayya, a ji nauyi na a ji nauyinka, a ji
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
kunyata a ji kunyarka, a yi min ibada in sa ka ibada.
Gaskiya ne.
Allahu akbar.
Wani abu kuma za ka zama darakta a gona.
Gaskiya ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ka gani, me darakta ne ba ka tsara abu ba?
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
To annabi shi ya tsara wa Allah duk wannan ibadun da ake na sha ga mu.
Gaskiya ne.
Duk abin da kaga an motsa sai annabi ya ce in Allah ya ce kaza sai bar abin a dunkule, sai manzo Allah ya ce to kaza kaza ne.
Na gurin
Misali an gane kamar a Qur'ani farlan alwala nawa ne?
bakwai.
Bakwai ne.
A Qur'ani huɗu ne.
Hudu.
Ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn.
Hudu.
Duk girman Allah ran ma kace fito da na biyar babu. Sai annabi ce Allah ya ce kuma guda huɗu, ni kuma ga na uku, ku jona Allah su koma bakwai. Da za ka yi ganganci ka ce to ai ni ba zan na annabin ba na Allah zan, to kuma Allah bai karɓi wanda kai nasa ba. An gane?
Gaskiya ne.
To haka tsarin Qur'ani yake tafiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan Qur'ani ya ce ai taimama, fatayammamu sa'idan tayyiban.
Tayyiban. Amsahu biwujuhikum aydikum.
Allah ya ce wa musawu bi wujuhikum wa aydikum minhu, iya nan Allah ya tsaya. Sai aka ce da manzo Allah za ya taimama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga shi ya san inda Allah yake so ai shi dai kawai Allah ya ce kawai in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marada aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-ghaidi Aw lamastumun nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban.
سعيدا فامسحوا
Haji to kaga Allah haka yi ko sai annabi ce to ku zo idan janaba ta same ku da azumi da rana, kawai ka kwanta sai kai mafarki, ka tashi a mafarkin kuna abubuwa da mace haka, ka san ana yi, to da rana sai kuna ta kun yi jima'i ma da ita, har ma abubuwan sun wannan abun ya fito. Kana tashi a zahiri sai ka gan shi. Annabi ce to abin da za ka yi, azumin ka yana nan, azumin ka bai kare ba, ka je kai wanka, ka wanke abin da ka gani, in kayanka kenan sai ka kama iyagun sai ka wanke rigar tana jikinka, ka wanke kuma za ta yi sallah. Ko da gumi kai, gumin rigar bai ɓata maka rigar ba, gumin jikinka tare da janabas. Yanzu misali mutum ya janaba sai je ya noma ko ya aiki, duk gumi ijijjika shi, to rigar tana nan da tsarkinta inda take, wannan gumin naka bai ɓata ma rigar ba. To sai aka ce kuma babu ruwa za a yi, sai annabi ce a yi taimama. Taimaman nan da za a yi shine ka yi fitsari ce ne ɗaya, ka yi gayiɗi, ga mazi, ga wadi, ga mani, kaga abu huɗu duk sun zuba ma a rigas. Ka tashi da asuba kana so kai sallah, ga ruwan ma da sanyi, ya za ka yi? Annabi ce to abin da kawai kai taimama, ka sa hannunka iya nan, faɗin hannunka ka doka a ƙasa, kai haka inda wani ɗan tsinke kai shiga ma ido ka karkaɗe, sai ka mutsuka sau ɗaya haka, sai ka shafe fuskarka nan, cikin nan kogon nan, cikin nan, kasan nan, nan, nan ma in baka yi shi ba baka yi taimama ba. To kaga idan mutum ya iya nan, kaga akwai an samu matsala. Sai ka yi wa duk inda ike lokuna na idonka, sannan wannan nan, kaga wannan sai ka shafe shi da wannan a taimama. In ka gama nan sai ka shafa hannunka iya nan a taimama, iya nan. Shikenan sai ka yi sallarka, ba ruwanka da wani abu. Kuma idan ka yi sallarka sai ka samu ruwa kai wanka, waccan sallar taka ta yi. To in baka ka samu ruwa ba, in za ka shekara kana wannan taimama, annabi ya ce ka je ka yi ta. Ko ba mai ce ma wannan sallar taka ni da na yi alwala ina da tsarki ta fi taka, a'a, in ma ta ɗauro ka fi ni tsoron Allah, wannan taimama da kai sallah ta fita. Kaga wannan tsarin Allah ne, amma wanda ishirya ai abun annabi. Sai aka ce to ya Rasulullah, inda muka je za mu an yi ruwa a wajen duk ya jike, sai ya ce ku yi akan tabo, ku yi akan dutse ma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga shi Qur'ani bai ce ma tabo ba, bai ce ma dutse ba, amma annabi zai ce ka yi akan tabo irin ɓanɓarkiyar nan, in ma babu ɗauko dutse ajiye ka yi akai, ko kai akan yashi. An gane duk abin da yake a fiskar ƙasa in da itace ka yi taimama a kansa. Ka je ka tadda gun duk gishiri ne, sai ka taimama a kai, ƙasar gunci haka. Kanwa ce ita taimama a kai, ƙasar gunci haka. Duk ja ce ƙasar, fara ce, baƙa ce, duk ka yi haka.
Iya ne.
Annabi kaga magana ta ƙare. Kuma ka haɗa wancan jarabar, sai ya ce a kuma da ka tashi sai kai sallah, to ga waɗannan rigar taka ba ka ji abin da yake ciki, ga gayiɗi, ga mazi, ga wadi, ga mani, ba sai ka wanke ta ba, in ba ka da wata rigar sai wannan, aka ce kai sallah da wannan rigar. Kuma duk da ko jini ne na haila izuban ma a jikin rigar, ba ka da wata, ba ka da ruwa, aka ce sa ta kai sallah haka. Kaga Qur'ani bai kama annabi sai ya ce ga yanda za ka yi, dan waya dora ka akai, dan ka san shi annabi shi ya san ma Allah isan ibada Allah, kai baka san ta ba. Shi sa duk wanda za a ce annabi ya ce kaza sai rinka wani gani gani, to bai gama fahimta Allahu ba. In ka fahimci Allah, duk abin da Allah zai motsa na kudurarsa annabi Muhammad yake turowa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce kai ka san da ka san abin da nake so, je gaya musu.
Gaskiya ne.
Yasa ka zo ta magana idan na yi ta sai ka ji ta kamar da nauyi, ni kuma a gona ba nauyi dan na san haka ne. To ai Qur'ani ne ya kawo.
Gaskiya ne.
In Qur'ani ya kawo ko kaga magana ta ƙare.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Muna zakka ko ba ma yi? To yanzu zakka, ai Qur'ani bai ce in za ku ba da zakka sai ta kai miliyan kaza, a'a.
Biyan kawai.
Waqimu salata sai Allah ya baku iya nan.
وآتوا الزكاة.
Aka ce zakka sai a ce ku je gun Annabi Muhammad.
Duk Qur'ani bayan da Allah ce dinariya kaza kaza ce za a yi mata zakka. Amma annabi da ya tashi a lokacin sai ya faɗi yadda za a yi zakkar, sai aka gano cewa yanzu kana da kuɗi sai sun kai 5,500,000. In miliyan 4 ne da kai ba zakka, sai dai ka ba da kyauta an kaga dama kawai shi kenan. Amma sai sun kai kuma yau ka samu miliyan 10 ba zakka akan ta, haka annabi ce sai ta shekara ta dawo wannan watan sannan kai mata zakka. To kaga a Qur'ani duk ba wannan tsare-tsaren. Kana da awakai, Qur'ani bai ce ka fidda guda kaza zakka ba, sai annabi ja in kana da akuya 40 ba da ɗaya ita ce zakkarta. Raƙumi ba ice in kana da guda 5 ba da akuya ɗaya, har izuwa raƙumi 9 akuya ɗaya ce. Sai ya kai raƙumi 10 sai ka ba da akuya 2, ai kaga ba yawa. Har izuwa raƙumi 14 akuya 2, in ya kai 15 akuya 3. Har izuwa raƙumi 20 ba ɗaya akuya 3, in ya kai 20 akuya 4. Har izuwa 24 ba zakka akuya 4, in ya kai 25 akuya 5. Idan shekara ta zo 25 ɗin nan, to sai ka ba da jizya guda ɗaya a cikin raƙuman 25, sai ka ɗauki ɗaya sai ka bayar, sai kuma ka da ƙirgayen da za ka haka ma shanu ake musu. Raguna da akuyoyi sai a tattara su buɗe sai a zakace su. Sai aka zo kan kayan abinci, wani mutum ya tara kankana da yawa, da yake su Larabawa suna son kankana. Aka zo sahabbai suka ce kai akwai fa zakka, annabi ce a akwai hubub, hubub su ne ƙwayoyi, annabi ce su za a zakaci. Mai kankana bai da zakka, doya ba zakka, dankalin tura na gida ba zakka, tattasai, tumatiri, albasa, kabewa, attaruhu ba zakka a cikin su. Eh ka gane duk waɗannan tarkacen ba zakka, su inibi, su tufa ɗin nan da ka gani, su goba, su kanka, su gwanda, duk ba zakka a cikin su. Yanzu kuɗi ne, ba kuɗi ba ne yanzu. Yanzu doya yaya? Kaga ta zama kuɗi, amma annabi ce ba zakka a cikinta, sai dai in kuɗinta sun kai adadin da za ka yi zakka ka zakkace kuɗin, amma ba doya ba. Aka zo kan gida duwa, annabi ce in gidanka 1000 ne ba za ka ɗau ɗaya ka ba da zakka, ba zakka a gida. Aka zo kan kaji, annabi ce a yanka ake a cikin kana da miliyan ba za ka yi zakkar kaji ba. Da ya rinka faɗar abubuwa iri-iri wanda babu annabin ne ya faɗa, kuma dole kai baka isa duk malinta ka zo ka ce a ai yanzu zamani ya canja, doya ta kuɗi a zo ai za a ce a ƙarya kake. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Allah ya ce duk koyin da za ku ga annabi Muhammadu nan. To shi ya ce ka a ka ce kai sai a ce kai waye kai waye kai, baka isa ka sa doka ba. Shi ko annabi yana sa doka yanda Allah yake sa doka addini, haka manzo Allah yake sa doka. Ko da zaka taka doka annabin, to ta Allah ka taka. Yanzu wannan al'umma annabi bai ishe mu ishara ba, ita ga mu sai mu ta gode wa Allah. Saboda me? Saboda Allah ya girmama mu, ya ba mu annabi mai girma, mai tsada, mai daraja, mai martaba, wanda al'umma annabi gaba ɗaya annabi yake cewa zai musu laminin abu guda uku. Lamunin abu guda uku manzo Allah ce zai al'ummarsa. Sahabbai suka ce ya Rasulullahi kamar me laminin? Yace zan roƙa muku Allah ku yi gaba da gaba da Allah ya lamunce muku haka, wanda baka isa kai ka tara Allah ba. Sai ga Jibril ya zo, Allah ce kan ka faɗa ma ya lamunce maka. Bayi na al'ummar ka sitin kare ne, magana ta ƙare. Abu na biyu, annabi alaihi salatu wassalam ya ce zan lamunce muku aljanna a ranar ba da aljanna. Suka ce kamar yaya ya Rasulallah? Ya ce in kun riƙe sunnata to ba karkata ba, to ran alƙiyama duk mai bin sunnata zan tara shi a gona. To yasa kaga ana cewa kitabu wa sunna, to abin da yasa sai aka shishigo da abubuwa cikin sunnar, aka shigo da abubuwa cikin kitabun, aka shigo da abubuwa. Ya abu zai tafi? Ba zai tafi ba. A cikin sunnar manzo Allah an shigo da abubuwan da ba haka ya kamata a yi shi ba. An gane? Kuma kai baka isa ka bi ta yadda ake so ka bi ta ba, amma ba a so kai mata cushe. To cushen aka yi mata, sai ka zo ka ce sunna kaza ce, amma da an zo an ɗauko ta sai a ga tayi nan kayi nan, kaga an samu matsala a nan.
Annabi ya ce ya lamuncewa wanda ya riƙe sunnarsa aljanna. Sannan abu na uku, annabi ce na lamuncewa wanda ya ƙaunace ni aljanna, ya ganni a mafarki ko kuma iso ni don jin labari na. Almar'u ma aman ahabba. Kaga shikenan ka samu dacewa. To wannan ukun da an ba mu su, wanne ne ba mu aikata ko akwai? In muna aikata. To shi yasa kaji ina cewa in na kallaci al'umma annabi masoya annabi sun ga duk yan aljanna ne. To ai mutum ce kai dan wuta ne, butar ba tasa ba ta gidansu ba shi hura ta ba. Allah kuwa su masu wutar sun ce sun lamunce aljanna. To kai waye kai, me zaka iya faɗa? Yasa kullun yan uwa abin da ake ta kira a kansa mutum ya tsaya ya nutsu. Yawwa, ai akwai tambaya da za a yi. Masha Allah.